بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. To mun kwana ne ba a gaba ba, za mu tashi aya 69 kenan a surat Yasin. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Ba mu sanar da shi waƙe ba, wato shi wannan manzo kenan, kuma bai ma dace da shi ba shi manzo nan. Da wannan raddi ne ga makiya gaskiya da suka riƙa ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da zantuttuka daban-daban, daga ciki har da cewa shi mawaƙi ne, ma'ana abin da yake alƙur'ani da ke karanta musu waƙe ne. Daga cikin jimlar abubuwan da suke cewa har da cewa shi majanuni ne, ko an mashi sammu ne, ko kaza ko kaza, har Allah ta'ala ya musu raddi dangane da cewa shi majnun, shi yana cewa ma sahibukum bi majnun, da cewa wannan alqur'anin ma wani ba ajami yake koya masa. Shi lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamin wa hadha lisanun arabiyyun mubin, da sauran ire-iren su. To kuma suka ce shi mawaƙi ne. To shine Allah ta'ala masa ya ce ba mu sanar da shi waƙe ba, kuma wai bai ma dace da shi ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Shi wannan wato ma'ana wannan alqur'ani ba wani abu ne illa ambato ne da kuma qur'ani, ma'anan qur'ani abin karantawa, abin da ake ta karanta, kuma mai bayani da harshen larabci mai fasaha. Cewa ba mu sanar da shi waƙe ba, ba yana nufin waƙe mummunan abu ne ba. Baiwa ne da Allah ta'ala kan ba waɗansu bayi sai su iya waƙe, su tsara hikimomi a cikin nizami. To inda a ce misali shi wannan manzon dama can an san shi yana da hikimar waƙe, yana yin waƙoƙi, to in ya karanta alƙur'ani za su ce kai wannan waƙen ya kai inda ya kai, kaga wani waƙe da ba a taɓa jin irinsa ba, ba zai ba da mamaki, za a ɗauka wannan abin da yake yi da ne. To sai tun farko ma Allah ta'ala bai sa wannan manzon ma ya bai sanar da shi wannan waƙe ba, don waƙe baiwa ne na Allah. Kaga wasu suna zuwa sai ga sun tsatsara kalmomi sun nan da na cikin gajeren lokaci fidda shi ya ba da mamaki, wani kuma ya tsaro nasa. To da yana cikin masu fidda Allah ya sanar da shi waƙe yana yi, za su ce wannan ma ci gaban wannan ne. To sai zama shi ba a sanar da shi waƙe ba, ma'ana ke kun bai dace da shi ba, tunda da yana yin waƙen dacen da za su ce wannan ma ci gaban waƙensa. Sai ya zama ba san shi yana waƙe ba. Bilhassir kuma wanda yana zuwan alƙur'ani in ya san irin hikimar su a da, ya san suna tsara zantuttukan su a nizami irin na waƙe. Waƙe ana tsara su da awo ma'auni da baitoci wanda suka yi tsawo daidai, wasu na da ɗango guda biyu, wasu biyar, suna kuma da ƙafiya, ainihin harufan da waƙe ke ƙarewa da shi, suna da wazani da ƙafiya. Sannan kuma akwai wani nau'in zance nasu ba waƙe ba, suna ce masa huɗuba. Huɗuba shi ma sukan yi shi su jera kalmomi da ban sha'awa, amma shi ba waƙe ba. Suna kuma da saja, wani kirari ɗan gajere wanda mutum yakan ɗan yi shi ma da yana da ɗan kamar alaman wazani, amma kuma ba waƙe ba ne, ɗan jera shi. Suna duk nau'o'in adab ɗinsu daban-daban. To amma sai ga alƙur'ani ya zo ba ko ɗaya daga cikin waɗannan ba ne, bai daidai da irin yadda suke nasar ba, bai daidai da suke da shi'ir ba, bai daidai da kuɗu ba. Ya kama da waƙe amma ba waƙe ba ne. Idan wani lokaci alƙur'ani kan zo da ya jejjera yana ƙarewa da wani abu kamar ƙafiya, amma kuma karanta shi kan zama je an jejjera kalmomin da hikima, amma kuma sam ya saba hikimar da suka sani. Kaga ba irin nasu ba kenan. Yawa, to da kuma yana irin wannan ada da za su ce shi ci gaban wannan ne, shine ma'ana. Ba yana nufin shi'ir mummunan abu ba ne, ko ba lura ba. Shi'ir hikima ce wanda Allah ke bawa. To kuma da yawa sun amfani da hikima din wajen isar da saƙon addini, kamar wanda Allah ba su wannan hikima din sun amfani da waƙensu wajen waƙen yaban annabi Da kuma isar da saƙonsa. Wannan ba laifi ba ne. To amma shi akan kansa, ma'ana da a ce yana yin wannan sai ya zo da Alƙur'ani, me za a ce? Dama ai da yana yin waƙe, kaga inda ya waƙen da ba a saba jin irin shi. To wannan ko ambato ne, tunatarwa da kuma Alƙur'ani. Ma'anan Ƙur'ani daga ma'anansa sha karatu, daga kalman ƙara'a, daga shi aka fito da bulo da Ƙur'ani, wato wanda ake ta karantawa, ake ta karanta shi. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Ba su gani, ma'ana ba su gani, ba su sani ba, ba su sani. Sau da akan ce alam tara, ma'ana baka sani ba ke. Wala yanzu ba su gani, wato cewa mun halitta musu daga abin da hannuwanmu suka aikata. Mun tsallake? To, liyunzira qauman, liyunzira man kana hayyan, iyaka ne cikon wancan magana ne. Wannan Alqur'ani liyunzira man kana hayyan wa yahiqqal qawlu ala kafirin, dun ya gargaɗi wanda ya zama rayayye, wato da shi wannan Alqur'ani ke. Akwai qira'an litunzira. Idan ka ce litunzira, an koma da shi ya zuwa ga hidabi ga manzo, an da shi ake magana kenan, domin kai gargaɗi da wanda ya zama rayayye, mai rai kenan. Wa hiqqal qawlu ala kafirin, ya zama kuma zance ya sauka akan kafirai. Rayayye a nan kaga kalmar kafirin a gaba ta fassara ma'ana rayayye, muminai kenan. Wato wanda yake kafiri an maishe shi tamkar shi ne matacce kenan, domin shi ko an yi wa'azin baya ji. Tamkar ana ma makabarta wa'azi, wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Kamar wanda shi su kafirai da ba su niyyar su imani ba, sun kangare, saboda haka ko an yi gargaɗi ba su ji, sai aka kira su matattu. To sai liyunzira man kana hayyan, lamirin ya ɗin yana iya komawa ga Alƙur'ani ko ya koma ga Allah. Yawa, wato liyunzira domin shi Allah ta'ala ya saukar da wannan Alƙur'ani, kamar da cewa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa qur'an, in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira. To liyunzira lamiri yana koma ga Allah ya gargaɗi ko kuma Alƙur'ani yayi. Amma ka ce litunzira, ka ma ce shi kenan, ka fitar da abin asari, ana hidabi da annabi, domin kai ya wannan manzo kai gargaɗi ke, kai gargaɗi mai rai, ma'ana mai zuciyan karɓa, wanda zai ji ya fahimta, shine mai rai ɗin. Shi ko matacce wanda ko an yi masa gargaɗin ba zai amfana ba. To shi kuma wa hiqqal qawl al kafirin, zance kalmatul azab kenan, ya sauka a kansu, ya rinjaye a kansu, ya zama su shi kenan. Ko ai za a yi gargaɗin, ma'ana bayan nufi su ba za a gargaɗe su ba ne, ma'ana za a yi gargaɗi, amma wane ne zai gargaɗu? Mai rai. Waye mai rai? Mai zuciyar karɓa, wanda zai ji ya gane ya fahimta ya sallama. To shine yi matacce ko in ya ce kan shi ba ga gizo ba yadda za a yi karɓa wannan abu, sai dai a zo masa da Alkur'ani ya gaya masa sauransa. To shi wannan matacce kenan. To shi kuma sai kalmar azaba ta sauka kansa, ya ga sakamakon abin gargaɗin da aka yi masa gobe kiyama ke. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Ba su gani, shi na fara fassara wannan, cewa mun halitta masu daga abin da hannuwanmu suka aikata. Mun halitta masu an'am. An'am su ne muna ce musu dabbobin ni'ima. Dabbobi ne, amma hasatan wannan jinsi guda uku ko huɗu: raƙuma, shanu, awaki da tumaki. Ko da awaki da tumaki jinsi ɗaya ne a Larabci, jinsi ɗaya ne kawai aka ce ganam, duk sun haɗa da duka biyu. To wa'annan dabbobin hasatan aka ba da darasi dangane da su ana aka ce mutum ya nazari mana, ya nazarin waɗannan dabbobin ni'ima, waɗannan hasatan raƙuma da shanu da awaki. Ba su ganin mun halitta musu, wato ma'ana shine ma'amila ta aidina, abin da hannuwanmu suka aikata.
Fahum laha malikun, sai zama su sun mallaki wayannan dabbobi. Ga su halitta ne na Allah ta'ala, ga shi kuma su mutane sun mallaki dabbobi. Ma'anan amilat aidina, abin da hannuwanmu suka aikata, ma'ana ba mu wakkala ya zuwa yin wani ba, sai muka yi mu da kanmu. Ma'anan ainihin ma'anan Allah ta'ala shi da kan kansa yayi wannan abin, bai ba ya wakilta ga wani ne yayi ba, shi ma'ana shi ya halitta, shine ma'ana. Wasu akwai wasu mutane da sukan riƙa fassara kalmomi irin wannan da ma'anan na jiki. Har ma a cikin masu tafsiri, akwai wanda cikin masu wanda suka yi tafsirin da aka rasa a rediyo bara, wani ce to ana cewa Allah bai da hannu, ai shi ce yana da hannu, kuma wai hadisi ya ce yana da, sai na'am suna da hadisi wanda ya ce wai Allah yana da kafa, wai sai ya take jahannama sai ta tsuke. A wani ba shi ma a cikin wannan tafsirin yake cewa wai da in bai take ta ba sai dai a cika ta da mumini, saboda haka sai take ta da kafansa. To wai shi ce ai yana da hannu yana da kafa, saboda haka su suna cewa ainihin ma'anan wannan shine kamar yadda yake a haƙiƙanin ma'anansa za a ɗauka. Saboda haka gashi ya ce mai ma'amila ta aidina, kaga da hannunsa yake. Ma halaktu bi yadayya, ya ga ma Iblis, me yasa baka yi sujada ba? Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, da hannuwana ne halitta, da hannuwana na halicci Adam, da hannuwana kuma guda biyu. To, na farko dai, ko a ma'anan luga, hannu ba lalai yana nufin wannan gaba ɗin ne ba, ko a ma'anan luga. Ko ku masu cewa ko ba ruwanku, duk abin da aka faɗa za ku yi hamli ɗin shi bisa haƙiƙa ne, ba ku yarda da majazi ba. Kasan suna cewa su duk kalmar da ta zo Alƙur'ani za a fassara ta ne da ainihin haƙiƙaninta, ba a mata tawili. To sai mu ce, to ko da wannan ne, ko da a ma'anar luga ɗin ne, a luga an fassara hannu da ma'anoni guda huɗu. Nan a cikin tafsirin Tusi yake cewa wal yadu fil luga ala arba'ati aqsam. A lugace kenan fa, ba a majazance ba, ba an aro ba. Kun san ana iya aro, a ari abu daga luga a kai shi wata, a bashi wata ma'ana a wani wuri. Kamar yadda zaka ji gini ma yana da rawani, rawanin gini. To amma kaga an ɗauko ne daga rawanin da mutane suke sawa a ka, aka je aka ana wani abu. Daga zama za ka ji an ce wani cin baki, za ka ga gini ma yana da doki da ire-iren wannan, da ɗinki suna da linzami da har da kwaɗo. Wato bayan nan za ka kwaɗo yana tsalle ne a rigar mutum ba, ainihin an aro wannan ne aka sa a nan. To wannan a hakikatan muke magana, a luga ɗin kansa, ba a aro ba. Ya ce yadda yana da arba'atu ma'ana huɗu, wato tana ana iya samun kalma ya zama tana da ma'anoni, ma'ananta na haƙiƙa na luga. To kuma akwai abin da ake ce ma majazi, shine aro, a ƙara, a are ta a luga, a kai a wani wuri. To a luga ɗin ma tana da ma'ana huɗu. Na farko ya ce ahaduhuma, ahaduha ya kamata ya ce, ahaduha aljariha, wannan gaba ɗin. Jawarih su ne gaɓoɓi, jariha kwara ɗaya. Jariha wannan gaba, hannu, wannan hannu mai yatsu guda biyar na mutane. To shi ne. Wasani an-ni'ma, ma'ana ta biyu na hannu shine ni'ima. Lalle ana kuma amfani da ma'anan ni'ima ɗin a matsayin hannu, kuma a ma'anan luga hakikatan. Wasalisu alquwa, ma'ana ta uku kuma quwwa, ƙarfi. Ana amfani da hannu, ana faɗin hannu ba ma a matsayin aro ba, a matsayin ƙarfi. Kamar man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa lam yastati' fa bilisanihi. To duk yadda nan sun ce ba lalai ka sa hannu ne abin in idan mutum na da iko ya sa ikonsa, yadda ke. Saboda haka wannan ma'ana ce ta luga sosai, ba majazi ba. Sannan warrabi'u bi ma'ana tahqiqul idafa, tahqiqul idafa.
Ma'anar taqiqul idafa shine ka ilafta abu zuwa ga abu, amma kuma kana nufin shi kan kansa. Kamar ka ce haza ma kasabat aydikum, ma'ana ma kasabtum antum. Haza ma kasabat yaduka, ma'ana ma kasabta anta. Shine ake cewa taqiqul idafa a lugha. To kaga ma'anoni huɗu a lugace na hannu. To ko a luga kalmar hannu a nan tana nufin abin da ake ce taqiqul idafa ne. Ko walwala ma'ana ta huɗu taqiqul idafa, ma'ana abin da muka yi da kanmu. Halas, in har masu tsayawa tsayin da cewa su ba su yarda ba, tunda Allah ya ce yana da hannu to yana da hannu ne, tunda hadisi ya ce wai yana da kafa, hadisin ama ya ce wai yana da kafa yana take jahannama da ita. Amma wannan maganan yana nufin kiman Allah yana da buƙata, tunda har yana da kafan da zai take jahannama, in ba shi da kafan ba zai iya take ta ba. Eh mana ya zama muhtaji, ya zama ajizi, ya zama fakiri, muhtaji. Sannan kuma kuna da kun san cewa idan hadisi ya saba ma alqur'ani ana wurgi da shi, saboda haka wannan ya saba, ya kamata a yi wurgi da shi ne, ana na shi da ƙasa. To amma ma muƙaddara duk kun ɗauka da gaske ne Allah yana da hannu, yana da ƙafa, yana da kaza, yana da wayannan kamar yadda hakikatan kamar yadda aka faɗa a alqur'ani, kun hamlin ɗin shi a wayannan yad ma'ana jariha a wurin ko la gairu. To sai mu ce muku to yana da fuska kuma? Mu tambaye ku masu cewa Allah yana da hannu da kafa, yana da fuska? Me za ku ce mana? Yana da shi. Sai mu ce me ma'anan kullu shay'in khaliqun, kullu shay'in halikun illa wajha? Ma'ana hannun zai halaka kenan da kafa, har ma kan ma sai ya halaka, har da makogwaro, sai a gutsuro fuskan kawai tsaye. A ce ma'anar ta kenan ko? Kullu shay'in halikun illa wajha. Lokacin muka fassara wannan aya na fassara shi sai ban ma koma ta kan wannan bayanin da nake muku ba, sai muka wuce kawai. Duk da a sharhi na karanta akwai dogon magana akan masu da'awan Ubangiji yana da jiki, to amma dai sai na tsallake wannan, ce kawai ma'anansa wannan abin da ake ce mata haqiqul idafa, kullu shay'in halikun illa wajha, kullu shay'in halikun ghayra, ma'anan wajhu ayin, ayin zati shine wajh. Sai zatinsa ne kawai ba zai halaka ba, ma'ana kenan, ma'anan waje kenan. Waje yana zuwa ma'anan ainihin abu, kuma ma'ana na luga ba ma majazi ba, ba an aro ba ne. Wajhu shay shine ainihin shay. To haka kuma yad yana iya zuwa, yana zuwa da ma'anan taqiqul idafa, ainihin abu, ainihin abu. Ma kasabat yadaka ma kasabta anta. Kaga taqiqul idafa ake ce ma wannan. A magana da wani ilata abu ya zo wani abu hali shi ake nufi, shine ma'ana. To za mu jira amsan masu cewa Allah yana da gabuwa. To kullu shay'in halikun illa wajha, sai a ga mana wato hannunsa da kafansa duk wannan da zai take jahannama ma zai halaka. Kowa gaban sai a bar fuska kawai manne a bango kenan ko a ina za a manna shi. Duk komai ya komai ai ba bango ma komai ya baje sai fuskan kawai ke in kana da hankali. Allah ta'ala ya ba da sifarsa alqur'ani da kalma sassauƙa wanda shine marji'in kowane sifa, shine laysa kamithlihi shay. Khalas, laysa kamithlihi shay. Ma'ana amilat aidin, to ba su ganin cewa mu ma'ana ba su ganin abin mun halitta musu dabbobin ni'ima, fahum laha malikun, su sun mallaki wa'annan dabbobin, muka mallaka musu kenan. Tun da yin Allah ne, wa zallalna halahum famin harakubuhum wa min hayakulu, muka sauƙaƙe musu su, muka hore musu su dabbobin ni'ima da ga su kamar raƙuma suna, zaka ga suna da girman jiki da shanu har da ƙaho, ƙahonni.
Da raguna su ma ƙarfafa da, amma sai ka ga ɗan adam Allah ya hore mishi su. Sai ka ga yaro ƙarami ɗan shekara 7 yana kora garken raƙuma. Raƙuma 300, yaro ɗan shekara 7 sai kora su. Ya wannan mamma ka gama raƙuma, ai kana wucewa kana kallon shanu, za ka ga yara na kora su. Horewa ne na Allah, domin bisa ɗabi'an dabba tana da waɗansu ɗabi'o'i da aka santa da shi, tana da abin da ake ce masa wahasha, shine kasantuwa ita kaɗai, mutawahshisha, ba kawai ba ta bukatan, ba ta da unsi, wahasha sabanin unsi, ba ta da sabo da ɗaya aso da mai ce wannan irin unsi shine kewa, yawa ba ta ya zama ita ba ta da kewan, tana son ta zama ita kaɗai kawai, ko tana da nufuri, komai ta kore shi kawai, ɗabi'an dabba ne. To amma bisa horewan Allah sai sa hatta ita tana da unsi. Shi ɗan adam bisa halittan shi yana da unsi. Shi halitta ne da yake dama tun asalin shi baya yi shi kaɗai, baya rawa shi kaɗai. Shi dama rayuwarsa tun farko an gina shi akan cewa shi wani irin halitta ne wanda yake sai tare da wasu zai rayu. Shi kuma ɗan adam ya san da wannan, sai ta yana da bukatan wasu. So wahasha baya ma ɗan adam daɗi. Inda ɗan adam zai zauna a dokan daji shi kaɗai, to duk zai ji ba daɗi. To amma dabba sai ta yi zaman ta kawai, ta harkokin ta kawai, babin da ya dame ta. Ita wahasha ɗabi'an ta ne. To amma sai zama da wayannan dabbobi, sannan kuma in ta ga abu za ta kore shi ne, ba ta son wani abu ya zo kusa. Ita dabba tana da wannan wahasha da nufuri. To sai Allah ya kore ta, duk da haka na har ana sabawa da ita. Kuma kaga yadda take da wannan nufurin nan da tana da ƙaho, ai kaga ya ka gani, ai sai ta soka mutum, amma sai ga kuma Allah ya hore ta sai ga mutum, sai mutum ya sarrafa ta yadda ya so. To horewa ne na Allah. Za ga ainihin dabbobi ana ta kaɗa su, ana ta harkoki da su, ba abin da kuma dai ba suna ta ba da haɗin kai. Ba su taɓa kama ƙungiyar shanu suka ce sun gaji da yankan hakan, suka ɓalle ba, suka na neman yanci ba. Horewa ne na Allah. Banda haka ba in suka yi bore ai an gama, sai da mai sai zuba a guje. Ko yanzu ai ko a gari aka ce mai faru, aka ce ai shanu ke bore, ai sai ka san inda ka nufa kawai. Amma san ba za su yi ba, saboda mene? Allah ya hore su. Wa minha rakubuhum wa minha ya'kulu. Daga dabbobin nan akwai hawan su, suna hawan bayan su, kuma suna ci daga dabbobin. A hau bayan su, a ci naman su. Walakum fiha manafi'u wa masharib, kuma suna da amfanonuka da yawa daga dabbobin, baya ga hawa da cin nama kenan, da kuma sha, abubuwan sha kamar su nono ne kenan, ana shan nonon su, ana kuma amfanonuka da yawa. Amfanukan da yawa ya haɗa kamar da ɗora kaya, da kuma da yake akan yanka su a ci nama, to fatun su kuma ana abubuwa daban-daban da su, a sa su na gida daban-daban, matasai ne, takalma ne, jakunkuna ne, ga suna abubuwa da hadda tufafi daban-daban da fatun su. Sannan kuma ga abubuwan sha, shi kansa nono na ana sarrafa shi, ana fitar da mai, ana fitar da cuku, ana fitar da abubuwa da zabadi, ga sunan daban da abubuwa daban-daban ana amfana da su daga dabbobi. Ga sunan da yawan gaske, manafi wa masharib. Afala yashkurun, ba za su gode musu? Ai wannan kalwar cewa wannan horewan Allah ne. Dan adam a da can ya dogara da dabba sosai, amma har yanzu bai rabu da dabba din ba. Wayannan dabbobin manafi wa masharib har yanzu muna tare da su. Na'am, wajen ruku ya karanta yanzu, saboda an fi hawan karafa ga suna. Yanzu ba mu dogara da hawan raƙuma ba, amma har yanzu ana hawan raƙuma, sai dai har yanzu kuma akwai mahallin da yake raƙumin ne kawai ake da buƙata, ba buƙatar mota, don ba ma za ta bi ta wurin ba. To amma sauran amfanonuka fa, kamar cin nama da shan nono, mun wadata gabarin shi don mun ci gaba. Har ci gaban ɗan adam da ƙere-ƙerensa da sauransu duk yana bukatan dabba don nama da nono. To kaga kuma dai Allah ta'ala ya hore masa wannan. In mutum ya nazari wani a cikin ishara ga nazari, afala yanzuruna ila al-ibil kayfa khuliqat, ishara ga nazari, ka lura da in ka mutum ya tsokaci ga wannan zai ga cewa to lalle Horewa ne kawai na Allah. Ba yadda za a yi ka fassara waɗannan abubuwa illa iyaka ka ce wani ne yi maka wannan ni'ima din. To afala yashkurun, ba za su gode ba, su lura da wannan mana, wannan ni'imomi ne na Allah, su godiya gare shi, su ce to lalle tun da wanda ya hore mana waɗannan dabbobi mai iko ne kan komai, kuma lalle da ba don ya hore mana dabbobin nan ba, da rayuwa za ta mana wahala, rayuwa za ta wuya. Inda a ce ainihin da dabbobin nan ba an hore su ba ne, an mai shi sau an wato ma'anan horewa an sauƙaƙe su suna biye da mutum, da ainihin an yi musu suna da wahasha, kamar a ce kamar damisu suke da zakoki wanda su ba su ɗaukan irin waɗannan, to da ainihin kuma ba za mu amfana da su wasan sai dai a yi ta faɗa. Yawa, ba za a iya sarrafa su. Yanzu da a ce nonon damisa ai kaga shan shi zai wahala. To kaga dama sai dan adam ya manta da nono kawai ba zai shawo ba ke. To kaga amma so innan sai aka hore su. To amma dan adam duk abin da yake gani in nan yana ganin abin da Allah ke masa, shi kuma yana neman wani daban ba Allah ba ya taimaka masa. Wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsaru. Sun roƙi wasu ba Allah ba ko sa taimake su. To suna neman taimako, amma wajen wane? Wajen wa suke neman taimako? Wajen wani Allah. Sai suka riƙe wayansu abubuwa ba Allah ba, suka ce su ne iyayen giji, sai suka haɗa da su waɗannan abubuwan da Allah a matsayin duk iyayen giji ne, suka yi masharaka da su a wajen bauta. La'allahum yunsarun, domin su taimake su, suna fatan waɗannan abubuwan da suka riƙa ba Ubangiji ba su taimake su. To Allah ta'ala ya ce la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun. Ba za su iya taimakon su ba, su kuma ma waɗanda suke neman taimakon, wanda ake neman taimako wajen su ɗin iyayen gijin, to gare su jundun muhdarun, ainihin runduna ne za a tattara su. Da yawan masu fassaran da can zaka ga an ce gumaka ake nufi, ba su taimakon masu bauta musu, kuma gobe kiyama wa hum lahum jundun muhdarun, za a tattaro su, innakum ma ta'buduna hasabu jahannam antum laha waridun. Law kana hadhihi da ce da tattaro, sai aka ce su ne wa qudu hannasu wal hijara, sai aka ce ainihin gumakan da ake suke bauta masu ne za a zo da su su zama gumaguman wuta da ake kona yan wuta da shi. Duk da yawan masara kasa har ma an ce Ibn Ziba'ara da ya ji an ce innakum ma ta'buduna hasabu jahannama, sai ya zo ya ce to ka ce da mu da abin da muke bauta ma duka wuta za mu je, to kuma su ne ma kirazen kona mu, to ai mu muna bauta ma mala'iku ne, kuma ka ga nasara na bauta wa Isa, to mun yadda mu je inda mala'iku da Isa suke. Sai suka fashe da dariya. To har Allah ya yi masa radiya ce ma darabu laka illa jadala, wannan misali ba su kawo shi ba sai dai kawai neman jidali, amma sun san ba waɗannan ake nufi ba. To tun farko ma Allah ta'ala ba ya bukatan ya ɗauko gunki ya kai jahannama ya ƙona shi da ya zaɓe, ko dutsen da aka yi ana, ko itace ko katako, bai laifin ko wannan katako, ballantana a ce shi ne aka bauta masa, ko dutsen da aka kankaro aka yi sifan mutum da shi, ba bukatan a ɗauko shi a kai shi ya zama shi za a ƙona. Abin nufi shine wanda suka ce a bauta, in ba kuma ta ba da karatunmu na baya, mai muka ce dangane da fassaran alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta abudu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. In ba manta ba karatunmu da baya har mun kawo ruwayoyi, muka ce ma'anan nan mai shirki cewa Ja'alha ibadatu shaytani li'annahu al-amru li'an biha al-muzayyin laha, li'annahu al-amiru kake, li'annahu al-amiru biha wal muzayyin laha. An maida bautan wani Allah a matsayin bautan shedan. Duk wanda aka bauta ba Allah ba an kira shedan, domin shine al'amiru biha wal muzayyin laha, don shine yake umarni da abauta ma wani Allah, shi ko kuma zayyana mutane. Wa qad thabata anna kulla man ata al makhluqa fi ma'siyati al khaliq faqad abadahu. Ya tabbata cewa duk wanda ya bi mahaluki, abin halitta, abokin halitta, akan saban mahalicci, to ya bauta masa. Kama qala Allah azza wa jalla: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Kamar da Allah ta'ala yake cewa sun roki malaman su da shekunan su a matsayin iyayen giji ba Allah ba, domin sun halatta musu haram, sun haramta musu halas, suka yi musu da'a. To duk wanda ya bauta ma wani, duk wanda ya bauta ma wani Allah, to ya bauta wa sauransa. Wanda ya bauta wa sauransa, kamar da Allah ya ce: "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu." To wanda ya bauta ma sauransa ya bauta ma shedan. Har ba muna maimaita mana karatun mu da bayani a cikin Kafi daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce: "Man ata rajulan fi ma'siyatihi, yani fi ma'siyatillah, faqad abadahu." Wanda duk ya yi da'a ga mutum akan sabawa Allah, ya bauta ma wannan mutum. Wa man, daga kuma Imam Bakir yana cewa: "Man asga ila natiqin faqad abadahu." Duk wanda ya saurari wani mai magana, duk wani wanda ya wa'azi, ka ji ka saurari shi, ka bi shi, to ka bauta masa. Sai ce: "Fa in kana natiqu yarwi anillah faqad abadallah." In shi mai wannan furucin yana rawaito abin da Allah ya ce ne, to in ka bi shi ka bauta Allah. Wa in kana natiqu yarwi an shaytan faqad abada shaytan. Wannan ba manta ina maimaita maka karatu na bayani. Saboda haka wahum lahum jundun muhdarun. Su wane ne jundun muhdarun? Gumaka ko wanda suka ce a bauta wa nan Allah? Yawa, su ne. Innakum wa ta'buduna hasabu jahannam. Abin da yake nufi kenan. Kaga bauta tana kuma ga wanda ya umarni a bauta ne. Na'am, ga gunki sassaƙaƙƙe, amma shi gunkin ne shi a bauta masa? Wa ya ce a bauta ma gunki? Mutum ne mai magana, mai ji da gani, ya ce wannan ubangiji ne. Kamar Samiri ya ce: "Haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi." Sai suka bauta ma mariki da umarnin wane? Ba Samiri. Kaga ba Samiri ɗin nan, kaga shine ubangijin su ai a hakika. Saboda haka yan bautan mariki da su da Samiri su wuta za su shiga tare. Saboda haka shi ko wannan gunkinsa aka mutsutsuka don kar ma Musa ya tattala ya narka mishi shi zinare, a ce kawai ya mai da ubangiji don ya sayar. Sai ya ƙona shi, ya mutsutsuka shi, ya watsa ruwa, an gama. To haka nan duk lokacin da ka ji an bautan wani Allah, mutum ne ya ce ai, to shi mutum ɗin shi aka bauta, ko ba lura ba? Yawwa. To su mutane suna neman taimako wajen wani ba Allah ba, wajen wani ba Allah ba. To su ko waɗannan da suke neman taimakon su ba za su iya taimakon su ba. Kai bilhassil ma da su da waɗannan mataimakan da suka ɗauka mataimaka ne, to za a tattara su gobe kiyama a kai su makoma guda. Wahum jundun muhdarun ke za a tattaro su runduna guda da su da abin suke bauta ma. Kaga wannan abin da suke bauta ma ashe aƙilai ne, wanda aka sa mata taklifi na shari'a, aka kallafa musu imani su aikin kirki, suka ƙi, suka ce su iyayen giji ne, a bauta musu su taimaki wani. Na'am, shi boka da zai ce maka da aka je neman taimako wajen boka, boka ce ya maki mai ne ai zan taimake ku, shi kenan ka tafi abinka.
Duk bukatanka na biya maka. Boka mutum zai ce, eh, shi kenan, sai ka tafi kawai, na biya maka bukatanka. Zai yarda? Sai ya matsa wani abu ce tsi tsi tsi, sai ce aljani ya ce kaza, ko ma'abota aka da sun yi kaza, sai ce yanzu an ce yanzu ka kawo ainihin raƙuma bakwai, shanu bakwai, awaki bakwai, tumaki bakwai, kaji bakwai, kwai bakwai, kaza ba, ya dinga lissaftawa duka ka kawo. Yanzu sai matsa abin ya ce ka sai kuma sai kana neman taimako ko ya fara. To duk sai ke wannan, amma shi ne ke wannan babaro da kila ma ka ji murya ko ka ji wata iska ko ai haɗa wa'insu abubuwa duk daidai gashi nan dai, to sai ka yarda. To ka je neman taimako. Wannan ayan tana magana da typical mutane masu neman taimako ne, wanda sukan je neman taimako, taimako ma suke ce mashi, ce ai wannan mutumin yana taimakawa. Za ka ga akwai wasu suna da shagunan neman taimako. Idan ainihin kana bukatar neman taimako, akwai kantin taimakawa. In kana da bukata, kamar kana son ka ci zaɓe haka misali, zaɓen nan da za a yi kana son sai an ci da kai, to akwai masu taimakawa. To in ka je can tana yiwa su ce maka ainihin sai an haɗa da abubuwa, kila ma har da su yanka kai da waɗansu abubuwa, duk za a taimaka maka. To sai ka samu, sai ka ci zaɓe. Kuɗi ya ta zuwa, shi kuma wanda ya taimaka maka sai ka ba shi ɗan wani abu. A irin wannan masu neman taimakon ne ma wani gwamna yana son ya zarce, da bokan sai cire kansa, sai je ga boka, sai cire kai ya aje a matashi, sai ga kan ya yana magana, sai ya tashi zai gudu, sai bokan ya rike shi ya ce ai in ka gudu ba za ka zarce ba ke, zauna. Sai ya ga zan ba kai kan boka yana matashi yana magana da shi. Haba, ai ya ɗauka lalle zai taimaka masa, amma da bai ci zaɓe ba sai ya ce an cuce shi. To lalle su abin takaici da al'amarin mutane sun imani da irin wannan taimako ɗin ƙwarai da gaske. Har ma shi wannan saboda ya dogara da zai ya sami wannan ya taka dahir. Da aka ce mashi kana cin zaka ci zaɓen nan kuwa, sai ce eh to dole ga dole ba da ba shi ne zai ci ba. Ya ce ka kaman wani dan wanda zai takara da ni, da Allah kawai ya dogara, da Allah kawai ya dogara. To shi ya ga shi ya taka dahir, ya rike wanda ya wuce Allah. Shi wannan kawai da Allah kawai ya dogara. To ka gani, lallai gayan imanin mutane da wani Allah yana da ƙarfi sosai. Inda za ka ce masa Allah sai ga ba su yadda ba sosai, amma inda aka kawo masa wani abu sai ka ga sun yadda. To da masu kuma wani ba da taimako amma suna cewa na Allah ne, amma sai an yi kaza da kaza da kaza, sai mu ce to shi Allah ne ke bukata ai kaza da kaza. Wasu abubuwan kuma sun kauce ma hanya. To la yastati'una nasrahum. In kana neman taimako wajen wa zaka nema? Eh, wajen Allah. Allah ta'ala ne kawai ke iya taimakon ka. Wa'annan da kuke neman taimakon su ba za su iya taimakon ku ba. Kuma da ma shikenan, wahum lahum jundun muhdarun. Me ma'anar wahum lahum jundun muhdarun? Ma'ana su da waɗanda suka biɗi taimako wajen su ɗin duk za a tattaro su. Kasa ko aka tattaro su rannan, wata rana za a tattaro su ran lahira. In ka za a tattaro su aka gan su da sarƙoƙi, ka san inda za a nufa. Na'am, kana iya biɗan taimako wajen wani Allah yanzu a nan, kai imani da wannan, ka yarda da shi, kai abinka, amma da kai da shi za a tattara ku a sa ku a sarƙa guda, a kaɗa kuma koma guda gobe kiyama. Domin ba taimakon ka za su ba dai su ruɗe ka, amma ta hakika na mu ce mu to ya ra'ayi wannan abin da suke cewa suna yi shi ne iya baka abin da kake da bukata. Su ta wasu abubuwa wanda zai mutum ke sai ɗauka shi kenan da gaske ne kenan. Su to inda mutum ya hankali, to menene ke biyan bukata? In Allah ne ke biyan bukata sai an yi wannan? Kamar a ce a samo raƙumi a bizne shi a tsaye, a haƙa ruwa mai zuƙuƙuƙu raƙumi da tsawon shi a haka ana a bizne shi kawai da ransa. To tambaya, mun ji an bizne raƙumi da tsawonsa, to yanzu me ke biyan bukata?
Allah ne ya ga an bizina raƙumi ya biya buƙata, ko shi raƙumin ne da ya mutu a cikin ramin sai ya zo ya biya buƙata, ko me ya faru? Ta ina bukatan take biyo? Amma da yake sun imani da irin wannan, kaga abin da suke baya da ai wannan sai ya zama sanadiyan doka biyan buƙata, amma ba a yi musu wannan ba su yadda. Shine abin da suke imani da shi ke. To shikenan, ku bi taimako inda kuka ga ya maku. In wajen Allah fa lillahi alhamdu, kun kama dai. In wajen wani Allah ne, wahum lahum jundun muhdarun. Yawa, da ku da wanda kuka nemi taimakon nasu duk a haɗa ku a da sarƙoƙi gobe kiyama a tattaro ku. Fala yahzunka qawluhum, kada zancen su ya bakanta maka, ya bata maka rai, ƙyale su ma'ana, kar ka damu. Wannan lallaci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Suna ta maganganu, shi yana gaya musu gaskiya, maimakon su fahimta suna ta watsu maganganu marasa daɗi, suna barazana kuma. To sai Allah ta'ala yana lallashin manzon sai yana cewa kar ka damu da abin da suke faɗi. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna, mun san abin da suke boyawa da wanda suke bayyana. Da wanda suke bayyana na makaƙen maganganu da kaɗan ne, wanda suke ɓoya ya fi yawa. A ɓoye ko me suke shiryawa? Ana nan ana shirye-shiryen cewa in ba an kashe wannan annabi ba ne ba za a zauna lafiya ba. Don yadda yake maganan nan yara na sauraro tsawon duk ƙarshe duk za a tsiyaye a bishi ce to a ɗauki mataki, kuma kashe shi kuma jidali ne, a kar a kashe shi kuma a yi rigima da mutanensu. Yana da mutane ba su yarda ba, sai a ce to a san yadda za a yi ne, a ce ai an haɗa wata rigima ne ba a sani ba, ashe kuma ana cikin rigima sai kawai sai ya mutu. Ko kuma ainihin bari mu nau'in su tis'atu rahatin da suka zo su kashe Annabi Salih, wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Suka yi rantsuwa cewa za su je su kashe shi ne, su ce su ba san waye kashe ba, sai ka a gaggawa a ce waye kashe Salihu, har su ke da masu zo su yi kukan ƙarya. To suka yi maka, suka yi kulli, Allah ya nasa. To wannan ko daga jin wannan mun san abin da suke bayyanawa na wayannan miyagun maganganu a zahiri da barazana, mun kuma san abin da suke kullawa kutun kutun din ya za a yi a kashe kare don su huta. Mu za mu yi maganin wannan. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Shi mutum bai gani ba, mu muka halicce shi daga asalinsa, daga nutfa. Nutfa da Hausa suka ce wai digon mani, amma gaskiya nutfa ba digon mani ba. Nutfa, digon mani yana ɗauke da abubuwa 'yan matsatsaku masu yawan gaske wanda daga shi ake mutum, shi kuma wannan ne asalin mutum, nutfa ɗin. Wanda ɗigo ɗaya zai zama yana da ɗaruruwan wa'annan. Ba shi gaba ɗayan ɗigon ne za a ɗauka ya amfani da shi ba, wani abu ne mai motsi ɗan ƙit wanda ido ba ma zai iya ganin shi ba, sai an sa gilashi mai kambama abu. Sannan sami abinsu suna motsi da yawan gaske, ɗaya na za a ɗauka daga nan ne mutum. Sannan kuma sai ya koma gudan jini, sannan ya koma tsokar nama, sannan a yi ƙashi a tufatar da shi da nama, sannan a fare shi tayi, sannan a hura masa rai, sannan ya fito jariri rarrauna, baya ji, baya gani, baya fahimta, sannan a sa mishi ji da gani da fahimta, sannan ya riƙa hankalta a hankali a hankali, ya yaranta, ya samartaka, ya zama ɗan sagari, ya kuma miƙe har ya zama mutum. Sannan kuma ka ga yanzu ya zo yana ta huci kar a kawo masa wargi, wai shi babban mutum. Baya ganin cewa shi ga asalinsa ɗan dunkulen abu wanda ko dan da ma aka haife shi ma daga tayi aka haifo jariri, ranar aka ƙyale shi ba abin da ya mallaka ma kansa, amma shi ne yake wata wannan husuma din, yana ta gaddama cewa shi ya ma za a yi a mutu a tashi. Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, ya ba mu misali ya manta halittarsa. Yau wato yanzu ya kawo misalin da zai nuna cewa ba zai yi a tada mutum daga matattu ba. Mai misali ya baya, qala man yuhyil idama wa hiya ramim, ya ce wane ne yake raya ƙasussa alhali sun rududdige, sun murmushe, sun koma ƙasa?
Wa zai iya raya su? Da a tafsirori daban-daban an kawo ruwayan cewa akwai wani mutum sunan shi Ubay bin Khalaf, ya ɗauko ƙashi, tsohon ƙashi, ya zo ya tsaya gaban manzo Allah, ya ce yanzu kana nufin Allah zai raya wannan? Ya nuna ƙashi ɗin, sai ya motsatsaka ƙashin, sai ƙashin ya zama gari-gari, ya watsayar da ce yanzu wannan ne za a dawo da shi ya zama mutum. Nan a wannan sharhin bai kawo sunansa ba, amma wurare da masu ce sunansa Ubay bin Khalaf, wanda shi kaga yana kawo proof yake kawo, ko ba ba yan Ibrahimi yayi da irin nasa mantiki din. Ya za a yi kashi ya dawo da rai? Yawa, ya za a yi ya dawo mutumin da ya mutu aka sa shi a ƙasa, ƙasa ta cinye fatar, ta cinye nama, ya zama ƙashi, ƙashin ma yau da kullum ya rududduge, yanzu aka ɗauko shi ya yi rauni, aka murmusa shi ya murmusu, ya zama gari, aka kakkaɓa, to shi ne kuma zai dawo, ma'ana ya tafi kenan. To wannan misalin da shi ya bayar shine ta Allah ta ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, ya manta halittarsa. To wannan shi wannan mutumin da kake cewa ainihin ya za a yi ya rayu, to ta ina ya fito? Da can daga ina yake? In ya tuna ina asalin mutum, shi wannan ɗinnan da ya zama kashi ɗinnan, kafin ya mutu ya zama kashi, da menene? Sai ce mutum ne kammalalle. Kafin ya zama kammalalle mutum da ya yake haka nan, haka nan dama yake kammalalle, a ya girma ne a ya kai haka. To daga ina girma? Tun daga jariri. To ga jaririn daga ina ya fito? Daga ciki. To a cikin ma daga ina? A koma dai ana nan sai a koma daga nutfa yanzu. To waye shi daga nutfa din? Kafin ya zama nutfan ina yake? Yanzu za a haifi wani jariri, muƙaddara za a haifi wani jariri, ba ma nan, bar ma mu ce ma nan da shekara 2, kar ma mu ɗauka da tsawo. Nan da shekara 2 za a haifi wani jariri, to ina yake yanzu? To akwai wani gawayi da yanzu a ɗaga wannan gawayi a ce kaga wannan gawayin shine zai zama wani, ko wata tsakuwa? Akwai wani abu kaga an samar da shi daga rashi. Ba wani abin da ya kai rashi kaskanci. Daga babu, daga babu aka sami digon mani, daga shi kuma aka yi tsokan nama, gudan jini, a tsokan nama, kama kama har aka kammala halitta na aka fito da shi. Sannan kuma ya girma, ya girma, ya girma har ya kai wannan. To wane ne biye wannan? Wa ya samar da shi daga rashi? Wa ya girmamar da shi din? Ko shi ya yi makansa wannan, ko wani ne ya masa, ba Allah ba? Kaga da wannan ya nuna kenan tun da dai asali wani ne ya to wanne ne yafi ban mamaki? Dawo da rududdigaggen ƙashi shi ne yafi ban mamaki, ko samar da shi tun babu? Wanne yafi ban mamaki? Samar da shi tun daga babu. Wato kenan da yana da tunani da sai tunanin cewa to ai ya aka yi samu, ba ya aka yi za a dawo da shi ba. A cikin Ihtijaj an sami ruwaya daga Amirul Mu'minin alaihi salam yana cewa, da shi shigen wannan ma an sami ruwaya daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam shi ma cewa ruhi, ba zan karanto hadisi mana dan tsawo, ruhi na zama a mahallinsu, rayuka na zama a mahallinsu. Idan ran mai kyautata aiki ne, muhsin, yana cikin haske da yalwa, ruhin kuma maimuna na aiki yana cikin kunci da duhu. Ruhi rai, domin shi mutum rai ne da jiki. A wajen mutuwa ana cire rai ne, amma shi jikin ne ake haƙa rami a saka, amma ba ran ba, amma rai ana cirewa ne. To rai Shi dama an hura shi ne a jiki tun a cikin uwa bayan kwana 40 sau uku. To sannan a hura rai, sannan zai lokacin zai fara motsi. To yanzu kuma mutuwa ana zara rai ne. To ran yana nan, in ma dai ran mai kyautata aiki ne yana cikin haske da yalwa, ko kuma mai muna yana aiki yana cikin duhu da kunci. To jiki kuwa shi ke zama turbaya, yanar ke zama ƙasa, kamar da dama can da ƙasa ɗin aka yi mutum tun asali, babanmu Adam da ƙasan aka yi shi. To abinda namun daji kan ci a cikinsu, in ma za mu kaddara ko namun daji ko abin nan damisosi ko zakoki sun cinye mutum ma, in ma abin su ci mutum ne su cinye. To da kuma abin da ƙasa ta mutsutsuka da wanda ya faɗa da ruwa da komai duk yana nan, yana nan a ainihin koda ya zama ƙasa. To abin da yake dama can mutum ne ko kuma kowace halitta ne yana nan. Kamar yadda wannan yana karanto muku tarjaman abin da yake a ruwaya mai tsawo a cikin Ihtijaj akwai shi, Amirul Mu'minin ya faɗi wannan, yake cewa ya jiki wanda ke da rai yakan zama kamar bi manzilati zahabi fit turab, yakan zama kamar zinare ne a cikin ƙasa. Kun san idan a yadda ake ɗebo tsakin tama misali, masu tattara ƙasa za su ɗibi ƙasa sosai su dafa, su fidda garin, su fitar da dutse daga cikin ƙasa ɗin. Wanda yake nufi a cikin ka ɗebo ƙasa, in ka ɗebo ƙasa wannan a ciki akwai abubuwa anasir daban-daban a cikin ƙasar da ka ɗiba, akwai duwatsu, akwai ƙarafa, akwai abubuwa daban-daban a cikin ƙasa ɗin. Masu neman ƙarfe, ai ƙasan sukan ƙona sai ƙarfin ya taru ta yadda ainihin ƙasa zai sama dutse mai nauyi, abin nan ƙarfe mai nauyi ƙasa su tattaro wannan. To haka nan jikunan mutane yakan zama tamkar, duk da yake unsur ɗin da jikin mutum ko da yake zai zama ƙasa, amma ya bambanta, ya a cikin ƙasan yana nan, yana nan ya bambanta. Ko a lura ba, unsur ɗin da yake asalin shi jikin mutum ne a cikin ƙasan ya bambanta. Ko da mutum ya ɗauko ƙasan ba zai iya cewa wani ɓangare ne jikin mutum ba. Amma ai wani bawan Allah ka ce in ya ɗibi ƙura a gaba a gaban sai ce to ya kai wannan turɓaya, haƙorin wane ne kai, kan wane ne, idon wane ne, kuma kai wasu. Saboda yawa akwai wani ɓangare na jikin mutum a ciki, baka san kowanne ne ba. Yawa. To amma yana nan su anasir ɗin su ba yana nufin wai kai da dun baka sani ba sun bambanta ne. Dubi ƙasa mana da akan yi ruwa sai ka ga ya fito da iri, akwai ashe irin ya fito da ciyayi, ashe irin ciyayin na nan a ciki. Inda waɗanda suka san tantan in suka ɗibi ƙasa su ce wannan iri ne na ciyawa kaza, wannan kuma ƙashi ne ya narke, wannan kuma wata leda ce, wannan roba, wannan itace, wannan kuma nama, wannan kaga wannan ido ne. Yana na duk abin da aka yi komai da kai zaka ga tarin ƙasa, amma kowanne na wanda aka yi komai ne ya bambanta. To a ilimin Allah sananne ne. To shine ke cewa to shi jiki mai rai yakan zama tamkar zinare ne a cikin turbaya. Fa idza kana hina al-ba'si, in lokacin tashi yayi, mutsiratul ardu mataran nushu, sai a yi ƙasa ruwa na ruwan tashi, fatarbul ardu, sai ƙasa ta ainihin ta girma, wato ta zama kamar taɓo, ta cika da ruwa. Sannan kuma in ta ce in ruwan nan da ƙasa ɗin nan ya haɗe ya zama ruwa, to duk abin da yake na jiki mai rai shi sai tattaru tamkar Zinare a cikin turbaya. Kasan in a cikin akwai garin zinare a cikin turbaya, ana iya tattara shi a fitar da shi. Yanzu ma gashi a wannan lokaci namu ana yi da injuna daban-daban. Da ga juji da ake bai yawo bai zo nan ba, amma a wani saurayi jujin da ake zubar da tarkace, sai a kwashe shara din, sai a je a kai shi wani wuri, sai a kai wani inji ya niƙa shi ya zama shi kamar dusa. To kuma da yake shi cikin shi kayan sharan da muke zuwa a juji akwai laidodi, akwai kwalabe, akwai kwalaye, akwai gasunan su, so shikenan da karafa. To shikenan aka je aka niƙa shi ya zama tamkar dusa, sai kuma a bi da shi ta wani irin wuri da zai bi, akwai raga-raga da akwai mayan ƙarfe, duk sai ya kwashe duk karafan da ke ciki kakakaf, sai sauran ya wuce. Duk abin da ba ƙarfe ba ne zai wuce, amma duk da yake ƙarfe ne sai ya sauka a wajen karfen, ƙarfe kawai ke kama, sai a tattaro karafan a dunkula kuma a je a yi kayan ƙarfe. Akwai kuma mayan roba, shi kuma duk abin da ke roba ne sai kwakwashe robobin karka. Akwai mayan kwalba, duk sai shi wata tattaro bisa kashin, sai a je kuma ana hada a narka a sake yin kwalabe. Ko ba lura ba? To yanzu haka na aiki, sai a yi recycling wa'annan a koma da su a sake na katako, duk wa'annan anasir ne sai a rarraba su, a rarraba su. Sauran wanda ba a da buƙatar su ne za a watsar a matsayin shara. Amma duk in takarda ce za ta koma a tattara, sai a koma a yi wa sabuwar takarda. Laidodi a ta koma a ila sabon laidodi. Karafa haka nan kazalik. Ta zama ruwa ruwa, to sai ainihin a kwashe duk wani ɓangare da shi ne yake jikin mutum sai ya tattaru. Yace kamar yadda ake ainihin fitar da zinariya daga turbaya in an wanke da ruwa, kamar yadda ake wazzabad min labad, kamar yadda ake fitar da kuma mai shanu ko mai daga nono. In an kada kaga sai a kwashe shi mai din, a fitar daga nono din ya koma tsala, a kwashe mai din. Kaga a cikin nono din akwai mai. Sai ya ce to sai ainihin fatujamma'u turab kullu qalibin ila qalibi, sai a tattara turbayan kowane abu ya zo asalin shi. Fayantaqilu bi idnillahi alqadir ila haythu ruh, sai ya koma da izinin Allah ta'ala ya zo inda ruhin yake. Fata'udu sawr bi idnil musawwir, sai surar mutum ya dawo da izinin wanda ya sawwara shi, wa ka hay'atiha, kamar yadda take tun asali, wata lajuru sai rai shi ba. Wato kenan lokacin da aka yi wannan ruwan da ke raya jikkuna, to bayan an yi ruwa, kamar yadda zo ruwa ne za a yi zai kai kamar shekara 40 ana ruwa a kidayenmu, komi zai narke, zai zama babu dutse ba komai ya zama tamkar taɓo. To sannan a cikin wannan ne Allah zai raya jikkuna, sannan kuma sai a turo ta iska sai ta busar da wannan taɓo ɗin, sai koma ƙasa, sai zama duk jikuna na kwance amma ba rai. To sannan sai a hura rai, sai rayuka su tashi kaman fari. Duk inda rai jiki yake sai rai ya bi shi, sai je sai haɗu da shi, sai mutum ya kaman ya tashi bacci, sai ga shi ne yadda yake. Ya ta'arafu na bainahu, wanda suka ɗago sai alƙawa ne alman ba a sana min marƙadin, sai a ce da su hada ma wa'adar Rahman wa sadaqal mursal. Saboda haka ta da jiki a wajen Allah sassauƙan abu. Wai ga da ilimin da yanzu ɗan adam ya sani, ya san cewa lallai ko an mutsuka abu, kowane unsurin komai yana daban yake, ko an mutsuka shi. Shi ma yanzu a ilimin sai yana iya tantancewa, yana iya tantance anasir ɗin abubuwa bayan ya mutsuka shi. To ballantana Allah da ya halitta. To kuma al'amarin Allah tayar wannan ba wai daɗewa za a yana yadda shi hai haka ya shirya da za a yi dai abinsa, sai zama ba abin da mutum zai musanta a jikinsa, shi ɗin ne ya dawo. To mene abin mamaki ga wanda ya faru abu daga rashi in ya dawo da shi? Da faran halitta da dawo da halitta, wane ne yafi sauƙi in an sauƙi ne, wane yafi waya in waya ne? Wajen Allah duk ɗaya ne. Wajen Allah ba wani abu mai wahala, ballantana ya zama akwai mai sauƙi. Amma ga hankalin mutum da a fari abu da a dawo da shi, wanne yafi wahala, wanne yafi sauƙi? Wanne yafi sauƙi, dawowa da shi ko faran shi daga farko? Dawowa da shi yafi sauƙi. To shine.
Irin misalai wannan mun sha karanta shi a cikin Alkur'ani, nuna cewa faran halitta ya kamata dan adam ya tsokace da shi, ba dawowa da shi. A karatunmu na baya ma akwai batun dawowa da halitta. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun in kanat illa sihatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdarun. Yawa cewa dawo da su huri ɗaya ne kawai shi ke. To shi wannan da yake tambaya sai wanda yake bada wannan misalin ya manta asalin halittansa, shine Allah ta'ala ce da manzonsa: Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwal marra, kace wanda ya fare ta tun farko shine zai dawo zai raya ta. Wayannan kasusan kenan, wanda ya fara kasusan tun farko, da ba kashin ma tun asalin a cikin uwa ake yin kashin, kuma ya riƙa girma a hankali a hankali in ya fito ko har ya kai gayan karfinsa. Amma tun a cikin uwa ake kashi wanda bai da ƙarfi sosai, nan da nan yakan kare. Wasu ma ko a wajen haihuwa sukan sami karaya in suka dan faɗo ɗin suna samun karaya da yake shi kuma suna ɗoruwa. Jariri in ya karye ba sai an mashi ɗori ba, shi da kansa zai ɗoro saboda ƙashinsa a lokacin, kuma ba ya ɗori ba yana ɗoro sai ya haɗe saboda ƙashin nasa bai da ƙarfi a lokacin. To kaga shi ƙashin nan da kake kamar musa kake cewa zai dawo da shi, to waye yi shi dama can? Ko dama tuntuna akwai ƙashin, waye mutumin tun farko? Qul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marra aw ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Shi masanin kowane halitta ne. Kaga wannan ruwayan ihtijaj nan ya nuna wannan abin da aka halitta nan Allah ya san shi. Saboda haka har hatta wannan kashin da kake gani an mutsu ka mutsu ka zubar da shi a ƙasa, ko ma me aka yi da shi, to duk yana nan. Allah ya san ɓangaren jiki ne kuma zai dawo da shi. Allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idza antum minhu tuqidun. Shine wannan da ya sanya maku wuta daga itaciya koriya, daga ita koriyan itaciya ya samu ya fitar muku da wuta, sai gashi kuna hura wuta din. Akwai fassaran cewa ma'ana ainihin koren abu ya zama shi asalin shi ɗanye ne, ya dawo ya bushe, a ya zama ana kunna wuta da shi. Shi ma abin mamaki, wato kenan itatuwan da muke kunnawa kenan, itatuwa wa'annan busassu da muke hura wuta da su, mai girki mai sauransu, to asalin su yaya ne? Dama haka suke busassu, da ɗanyu ne kwarra, daga nan kuma aka zo da shi aka cinna wuta yana kama yana ci fu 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 fu, da ko ɗanye ne. Wannan wata fasara ce, ko wannan ma shi ma hankali zai iya gane wannan cikin sauƙi, cewa ai asalinsa ba busasshe ba ne, ɗanye ne wanda ba zai ɗauki wuta ba, amma kuma gashi yanzu ya zama ana kunna wuta. Kaga wato kenan canzawan abu daga wani asali zuwa wani asali ke. Kaga a da can ɗanye kore, yanzu busasshe mai ɗaukan wuta. To wanda ya wannan ya juya da wannan zuwa wannan, mai iko ne kan kuma ya juya wannan busasshen zuwa ɗanye. Yawwa. To amma akwai fasarar da ma ya fi ban al'ajabi, shine cewa ainihin hasa wuta a zamanin da, wanda yanzu muna da ashana muna kyastawa, amma akwai yadda ake wani irin ko me suke ce mishi, ko kyastu suke ce mishi, ko me wanda suke ake hura wuta ɗin nan, me ake ce masa? Kyastu ko? To a da me ake yi? Eh, ana samun dan auduga a sa abin, amma ana sawa a koren a ɗanyen itace ne, sai da ɗanyen itace ke sai a sa a cikin yadda a dunga burga a dunga burga sai ka ga wuta ta fito. Da ban mamaki wannan al'amari, a ɗanyen itace ake fidda wuta ɗin. Har yanzu mutane masu rayuwar awa'il primitive suna yin wannan kunna wuta ta hanya, sai su sami ɗanyen itace Su samu wani su riƙa gurzawa, su riƙa gurza, su gurza, su gurza, su gurza, sai kawai sai ga suna yi, sai ka wuta ta fito. Baya yi sai da ɗanye. Ba inda da busasshe ka go sai ka kwana nan kana, ba zai taɓa yi ba. Sai a ɗanyen itace ake fidda wuta. Don yanzu muna da ashana ne da su laita, ba mu damu da wa'annan ba, amma da da ne ai in yamma ta yi za a dafa abinci bayan la'asar, ai gida gida ake bi ana neman wake da wuta a ɗauko a zo a cinna. Waye ko ai cinna wuta wanda kuma su, amma asalin hasa wuta dole wannan dabaran ake in ana son hasa wuta na asali. To sai da ɗanyen itace, a jikin ɗanyen itace ake fitar da harshen wuta. To wanda ya wannan ya fito da wuta, ka san ko wuta da ɗanyen itace, ka san opposite ne ko ainihin kishiyoyin juna ne. To amma wanda ya fitar maka da wuta daga ɗanyen itace mai iko ne kan ya dawo da matacce. To har wala kuma akwai wani fassarar ma, an ce akwai waɗansu nau'o'in itatuwa, ina ga sun ce da marah, marah, ban san ko marah ɗin daidai ne ke karatun ba, da ifar, ain fa da alif da ra, al-ifar da almarah, waɗansu nau'o'in itatuwa ne, ni ban san su ba, amma na karanta a tafsirori daban-daban, tafsirin Kummi, tafsirin wanda tafsirori daban-daban sun ce akwai waɗansu itatuwa guda biyu ana ce masu marah da ifar. Waɗannan itatuwan su nan ya ce ya kunu fi nahiyatin min biladil arab, ya ce fa idza aradu an yastawqidu ittakhadhu min dhalika ash-shajari thumma ittakhadhu udan faharraquhu fihi fayastaqiruna minhu nar. Su wa'annan itatuwan su in aka same su aka sa sanda aka to aka zanzan sai fito da wuta. Amma san wa'annan itatuwan ba, ana samun su wato hasatan su har yanzu su wa'annan in ka sami reshen su ɗanye ka sa busasshen sanda kan burza a ciki zai fito da wuta. Ɗanye ne amma daga cikin sa wuta ke fito. To ka gani, wato ma'ana mai iko kan wannan wanda yake fito maku da wuta daga ruwa, tunda ainihin kishiyoyin juna ne, wuta da ruwa ba su haɗuwa. Ko da ke wani abin al'ajabi shine dangane da al'amarin halittar mutum, shine abubuwa da aka haɗa aji aka yi mutum da shi masu kishiyantar juna daban-daban. Ba an ce ana ce an halicci mutum da yamɓu ne ba, to yamɓun sai da aka kwaɓa da ruwa ai. To kun san kuma ba da ruwa kawai aka kwaɓa ba, an haɗa da wuta da iska, kuma su kishiyoyin juna ne. Da ruwa da wuta ba su haɗuwa. Idan wuta ta kama ana zuba ruwa ne, iska takan kashe wuta ko ta rura ta ko a. To shi kuma sai aka sa iska. Saboda haka ɗan adam yana da duk waɗannan, akwai iska a jikinsa, akwai ruwa a jikinsa, akwai wuta a jikinsa, duk kuma sun haɗu. Za ka sha mamaki mutum ya taɓa jikin mutum baya da lafiya sai ya ji zafi matsananci. Ainihin temperature ɗin mutum yakan tashi ya kai, dokta, zai kai digiri nawa? Wanda yake wannan digiri ɗin ya isa tafasasshen ruwa, amma sai jikin mutum ya kai wannan zafi. 90 digiri ai tafasasshen ruwa kenan ko? To jikin mutum yana haura haka nan ko? In yi tsanani ko baya wucewa? Baya wucewa? Yana kaiwa 90. Amma zafin jikin mutum lalle ya isa ya tafasa ruwa, tafasasshen ruwa, amma sai ya zauna da shi wannan zafin. To kuma kaga wannan zafin da jikin yakan yi in ya tsanani, idan ka samu ruwa mai wannan zafin in ka saka mashi nama zai nuna rugub ka ci. To amma shi kuma jikin mutum yana da wannan zafin kuma bai nuna ba. Ka san ya kamata tun da zafi yana dafa nama ko, ya kamata in jikin mutum ya zafi kawai ya dafu lugub. Amma sai gan shi yana nan, hanjinsa sai ya matsanancin zafi, amma hanjin yana nan, saboda dama da wutan aka yi shi. To kuma wuta da ruwa ba su haɗu, amma shi kuma da ruwa kuma, amma sai a ce a yi masa ƙarin ruwa ne.
Kuma akwai iska, amma baka san akwai iska baka ci wake, zaka ji iska tana fita daga jikinka. To kaga an haɗa iska da ruwa da wuta da ƙasa da duk aka yamutsa shi aka yi mutum. Wani lokaci nakan ce ina tsammanin ma har da rigima an haɗa shi, don shi yasa ke ta faman rigima. Kala man yi wadda raba lana masalan wannan sai har wannan mai rigima ɗin nan, fa idza huwa khasim. To kila hadda ma rigima aka haɗa duk da wa'annan aka yamutsa shi yasa dan adam zai yi rigima. Ba ce fa da rigima ba, ni ne kawai saboda gazan dan adam ya cika rigiman tsiya. Saboda ka kila da aka haɗa da ruwa da iska da ƙasa da wuta, sai aka ce a kwaso rigima ma, sai aka haɗa sai aka yamutsa shi sai aka yi shi. Ban ce muku ba an haɗa da rigima ba, kar ku ce an haɗa da rigima, na dai faɗa ne kawai. To ka gani abubuwan da suke kishiyoyin juna amma an haɗa su a mutum sun kuma zauna. To awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahu? Yanzu wanda ya halicci samai da ƙasa ba mai iko ne kan ya halicci irin su ba? Ba fa wasu daban ba, irin wa'annan su. Ka san in aka yi wannan tambayan ko ba ansa ba, ka san kowa ya san ansa. Tun da wannan in aka sa mutum hankali ya tunani ya ce eh lalle aka sa, to ai an yi ne wani ne tun asali. To wanda yin ba mai iko ne kan ya dawo da shi ba? To sai ma aka ansa bala wa huwa al-khallaqul alim. Na'am, shi kuma shi ne mai halitta kuma masani da halittarsa. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarinsa shi Allah in yana nufin abu yakan ce masa kun ne zamo, fayakun, sai zamo kamar yadda yake, kamar yadda kasance, kamar yadda yake. In ya so abu yakan ce masa zamo ne sai ya zamo. Yawa. Ba a bisa gaskiyar magana shine shi kun ɗin nan ma ba Allah ba ya bukatan ya faɗa. A cikin Uyunul Ahbar Rida alaihi salam daga Imam Rida ya ce kun minhu sun'un wa ma yakunu bihil masnu. Sun'un shi ma yi ne kun ɗin. A cikin Nahjul Balaga, innama kalamuhu subhanahu fi'lun minhu ansha'ahu qala yaqulu wa la yalfaz. Yawa, kun ɗin ba lafazi ba ne, ba yana lafza, yana cewa kun amma ba lafazi ba ne. Wa yuridu wa la yadmur. Allah yana nufin abu amma baya kimshe abin da muke cewa damiri. Qala yuridu bila hamma qad sabaq ikhtara. Wannan ne cikin wannan mutum cikin Nahjul Balaga akwai wannan bayanin cewa kun ɗin Allah ba lafazi ba ne, ko ba lura ba, irada ɗin ne kawai, yadda ya so abu sai zama yadda yake son shi, halas. Saboda haka kun ɗin Allah ba lafazi ba ne. Wannan an ce kun ɗin nan mu duk mu fahimta ne, amma Allah ta'ala baya bukatan ya ce kun, lafazin kun ya fito sannan sai abin ya bayyana. Yadda ya so abu haka zai kasance, halas. A cikin Qummi haza'inuhu fil kafi wan nun, duk taskan Allah ko nuwa da makaranta yake cewa ainihin Annabi Musa ya ce ya rabbi nuna min taskan ka, ya ce taskana na tsakanin kaf da nun. Wannan duk kinaya ne, kamar yadda muka ce kinaya ne, ba yana nufin lalle Allah mabukaci ne akan ya ce kun ba. Yawa, ba sai ya ce kun ba, ma'anan kun a wurinsa irada kawai, yadda Allah ya so abu haka yake kasance. Saboda haka halitta a wajen Allah ba wani abu ne da yake bukatan sai kamar yadda shi mutum in zai harhaɗa abu ya karin wannan, ya karin wannan, ya wannan, ya wannan, ya wannan. Hatta mai ma'amilat aidina ba abin take nufi kenan ba, abin da yake nufi shi Allah ta'ala ne yake banta da halitta din. Ya ma mutane, ya halicci mutum, ya masa dabbobi domin shi a rayuwarsa zai bukace su. Fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Tsarki ya tabbatar ma wannan da ikon komi na hannunsa. To mun fassara ma'anan hannu ɗazun, kada wani mai faɗi ya ce hannu jariha ne, domin ko shi ma ya fahimci an ce ai mulki na hannunsa, ya san lalle ba hannu jariha ake nufi ba ko? Yawa, malakuti yana nufin sararin mulki, wato kamar malakuti ga basaraken duniya shine iyakan inda sarautarsa yake. To malakutin Allah malakutu kulli shay, ikon komi yana hannunsa ne. Wa ilaihi turja'un, wajen shi kuma za ku koma, gare shi za a komar da ku, gare shi za a komar da ku. Ma'ana wannan an halicce ku, an ɗora ku a doron ƙasa don gwaji, ba a yi nan don a zauna ba. Abin takaici ɗan adam shi sai ya ɗauki nan wurin zama. To nan gidan gwaji ne, in an gama gwaji za a komar da ku zuwa gare shi gidan sakamako. To ƙarshen sura kenan insha Allah. A cikin Sawabul A'mal daga Imam Baqir ya ce wanda ya karanta Surat Yasin a rayuwansa sau ɗaya, Allah zai rubuta masa lada da adadin abin da Allah ya halitta a duniya, da adadin abin da ya halitta a lahira, da abin da ya halitta a sama. Kowanne zai bashi hasana dubu dubu, dubu sau dubu kenan, miliyan kenan, kuma ya share masa zunubi shigen hakan. Ga sunan hadisi mai tsawo, mai buƙata na iya duba shi. Na ga lokaci ya ƙure mana. Akwai falalolin Suratu Yasin da yawa. In mutum ya duba cikin Majma'ul Bayan na Ɗabrasi, goshin Suratu Yasin ɗin ya kawo 'yan ruwayoyi akan falalolin Suratu Yasin. Lokaci ya ƙure min, ba zan iya karanta muku ba yanzu. Ko ƙwara ɗaya ai ba zai iya shiga ba, magariba za ta yi. Eh, lalle da ɗan tsawo ce inda a cikin Ɗabarsi ya kawo fadalan Yasin da yawan gaske. Daga Ubay bin Ka'ab ya ce wanda ya karanta Yasin yana nufin yana yi saboda Allah, Allah zai gafarta masa kuma zai ba shi lada kamar ya karanta Alkur'ani gaba ɗaya sau 12. A duk lokacin da maras lafiya aka karanta masa Yasin a inda yake, Allah zai bashi daga da adadin kowane harafi nata mala'iku 10 za su tsaya gabansa, gaban sahun suna masa istighfari da sauran labari mai tsawo. Kuma akwai rawan cewa kowane abu yana da zuciya, zuciyan Alkur'ani Yasin. Akwai hawas ɗin Yasin yana da yawan gaske, amfanonukanta da yawa wajen ana karantawa a ga matacce a yayin da ya kafin ɗaukar rai, ana karantawa a kabari a yayin biznewa, ana kuma karantawa domin neman biyan buƙata. A nan mutanen mu sun ɗauki Yasin ɗin nan wani abu daban, su suna tsafi da ita ne. Saboda haka zaka ji ma akwai Yasin mai kaza da Yasin mai kaza, sai kai ga mutum yana baga baga sai a ce an ja masa Yasin. To lalle wannan ƙarya ne. Lalle ba yadda za a yi ja masa wani Yasin ya wani abu sharri ya same shi, ba wani Yasin da zai mishi sharri. Yasin daga farkon ta har ƙarshe duk alkhairi. Yawa yana akwai samun biyan buƙata wajen karanta Yasin, amma ba mugunta ba. Su da suke tsaface tsafacen su su manna ma Yasin tsafin su suke kawo. Yawa, wayannan tsafin ma da suke wanda ba san Yasin ba ma suna ya maguzawa ma na irin wannan tsafi din da yan bori duk suna irin wannan, da mayu duk suna irin wannan tsafin da wayannan matsafan suke cewa Yasin. Amma Yasin ta barranta daga wannan abubuwan da suke. Yasin sura ce da ke kunshe da magana kan tauhidi da sifofin Allah da nuna ikon Allah kan komai. Shi ya sa ma karanta ta yake kawo wa'annan, saboda an sallama ma Allah komai kenan, shi ke da iko kan komai. Yawa. To da lokaci da na dan har wala na dan karanto mana wa'insu munasabobi na wannan daidai wannan rana, don kamar rana mai kamar ta yau ainihin Ammar bin Yasir ya shahada, haka kuma Huzaima zo shahadatai ne a waƙen Siffin.
Kuma a shekarun jiya ne maganin cewa 7 ga wata ne ranar shahadan Imam Hassan al-Mujtaba. To kuma dai da yake safar yana ɗauke da abubuwa da kasunan birjik, tafsirin har wala ya riga cikin mana lokaci, kuma magarba na karatuwa, dole za mu yanke haka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم طبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما.